حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 15 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 4 ga watan 1, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 20 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh, wallafa shehun malami Uthman bin Muhammadin al-Khamis, Allah ya hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, wancan satin Sayyidina Abubakar ya naɗa kwamandoji, ya tura su kuma zuwa ga yaƙar al-murtaddin, wanda ya naɗa a wato ainihin a Khalid bin Walid ya je ya yaƙi Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi, wanda shine yake jagorantar Asad da Ghatafan a cikin ridda da suka yi. Kuma ya gaya mar idan ya gama da su ya tafi zuwa ga Malik bin Nuwaira. Sannan haka ya ƙara naɗa kwamanda a wannan rana, wanda shine Ikrima bin Abi Jahl, ya umarce shi da ya je ya yaƙi Musailamatal Kazzab. Bayan ya tafi kuma shi Ikrima ɗin ya bi bayansa da Shurahbil bin Hasana ya bi shi. Ya ƙara naɗa kwamanda wanda shine Khalid bin Sa'id bin al-As, shi kuma ya tura shi Sham. Haka ya naɗa Amr bin al-As, ya tura shi wajen Quda'a da Wadi'a da Al-Harith. Haka ya naɗa Ala bin al-Hadrami, ya umarce shi da ya tafi Bahrain. Ya naɗa kwamanda a wannan rana wanda shine Huzaifa bin Mihsan al-Ghatfani, ya umarce shi shi ma ya fita. Ya naɗa Tarafata bin Hajib, ya umarce shi ya je yaƙi Banu Salim wanda suke tare da Hawazin. Haka ya tura Suwaid bin Muqarrin, ya umarce shi ya je Tihama a Yaman. Wa'annan duk kwamandoji ne na Sayyidina Abubakar da ya naɗa su litakuna kalimatullahi hiyal uliya. A malam ya ce wa raja'a Siddiqu ila Madina. Abubakar Siddiq ya dawo garin Madina, ya ba wa kwamandojinsa littattafai guda biyu, wasiƙa guda biyu. Wa qad kataba li kullin minhum kitaban, ya rubuta wa kowanne ɗaya daga cikinsu littafi. Wa hazihi nuskhatuhu.
Ga kwafi ɗin littafin da ya rubuta musu ko wasiƙa da ya rubuta musu. Kamar yadda na faɗa, ya wato ainihin ba wa kwamandojin nasa, kowanne ya ba shi littafi guda biyu. A nan malam guda ɗaya ishara zuwa gare shi, ɗayan kuma Aliyu Sallabi ya yi ishara zuwa ga ɗayan. Shi ɗayan ya shafi su kwamandojin ne yake magana da su, wannan kuma ya shafi wa'anda za a yaƙa ne. Abubakar ya ce in kun je kar ku yaƙe su sai kun karanta musu littafi na, saboda akwai saƙo a ciki. To shine malam zai ka mana kwafi na wannan wasiƙa da Sayyidina Abubakar ya haɗa su da ita mu ji. Ga ta kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan koyi ne da Allah, koyi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya turo mana shi ma da nasa littafin, shine Qur'ani, da abin da ya buɗe shi shine da Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rubuta wasiƙa wa wani, yana buɗe ta ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. To ga Abubakar ma wasiƙarsa ya buɗe ta ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. Malamai suka ce wannan yake nuna yayin da za ka yi rubutu ana so ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma idan magana za ka yi, bayani za ka yi wa mutane, wannan kuma an samu Annabi yana farawa ne da yi wa Allah godiya, sai ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu kaza kaza. Idan ka zo za ka yi wa mutane bayani, kar ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A Annabi ce yake innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu kaza kaza, ko kuma ka ce alhamdulillah. Wataƙila in ka lura da ni za ga nakan ce ne alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, duk wani zama da aka yi shi aka ƙare ba a ambaci Allah a zaman ba, kuma ba a yi wa annabin Allah salati ba, to wannan zama sai ya zama abin kaico ga wa'anda suka yi zaman ranar alkiyama. Shi yasa kaga sai mu fara da alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kaga shine shi ma anan mala yace, Sayyidina Abubakar yace Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, da sunan Allah, Ar-Rahman, wanda yake da rahama, Ar-Rahim, kuma mai jin kai. Bismillah, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me malamai suka ce zaka kaddara abin da ka zo yi yayin cire tufafi, zikirin cire tufafi shine bismillah. Yayin fara cin abinci, zikirin fara cin abinci bismillah. Za ga akwai zikirai da yawa gurare da zikirin bismillah. To bismillahi me sai ka kaddara abin da za ka yi. Kun ga kun kamar mu a nan wajen, bismillahi aqra'u, da sunan Allah nake fara karatu, ko da sunan Allah zan yi karatu. Ar-Rahman, mai rahama. Allah yana da suna Ar-Rahman, yana da Ar-Rahim, kuma gaba ɗayansu suna nuni ga rahama da jin ƙai na Allah, sai dai ɗaya ya fi ɗaya yalwa a cikinsu. Ar-Rahman mai rahama, wannan ya fi faɗi, rahamarsa tana riskar kowa, da fasiki da salihi da mumini da kafiri. Allah ya sa an gane. Wasi'at rahmatuhu kulla shay, rahamarsa ta yalwaci kowa, yana riskar rahamarsa. Amma Ar-Rahim, wa bil mu'minina kana bil mu'minina rahima, muminai kadai su suke samun jin kansa subhanahu wa ta'ala. Bismillahi arrahmanir rahim. Min Abi Bakrin, daga Abubakar, khalifati rasulillah. Ka gani, khalifati rasulillah, Magajin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gabar tana cikin abin da Ibnu Hazmin ya makalewa cewa dole khalifancin manzan Allah fa nassi ne, annabi ya faɗa ne. Ice ga sanan gaba ɗayansu suna ce mal khalifatu rasulillah, magajin manzan Allah, magajin manzan Allah. To gashi shi ma ya faɗa. Allah ya sa ana ganewa. Sana an zo rubuta wasiƙar, kaga min Abi Bakrin, sunan babba ake fara ambata. An gane? Yanzu da a ce Abubakar ne zai wa annabi wasiƙa, a ce annabi yana raye sai Abubakar zai mar wasiƙa, to in ya ce bismillahir rahmanir rahim, zai ce ma ne ila rasulillahi min Abi Bakrin. Ko ba gane ba? Sai an ambaci babba. To amma yanzu waye babban? Abubakar. Saboda haka min Abi Bakrin, daga Abubakar, khalifati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khalifan manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ila man balaghahu kitabi haza, zuwa ga wanda littafi na wannan ya riske shi, min ammatin wa khassa, na gama garin mutane da keɓantattunsu, da shugabanni da mabiya, da talakawa da masu kuɗinsu, da manyansu da ƙanana. Aqama ala islamihi aw raja'a anhu. Aqama ala islamihi, mutum ya tsayu cikin addininsa ne, aw raja'a anhu, ko kuma ya yarda yana cikin murtaddun, ko ma waye. Ice salamun ala man ittaba al-huda. Annabi sayyidina Abubakar bai ce salamun alaikum ba. A'a, ai ya mutum zai ridda ka ce masa salamun alaikum? Salamun ala man ittaba al-huda, aminci itabbata ga wanda ya bi shari'a. Walam yarji ba'da al-huda, kuma bai ja da baya ba bayan shari'a, ila dalalati wal hawa, zuwa ga bata da son zuciya. Wannan yake nuna ma duk wanda kaga ya bata, to ya bi son zuciyarsa. Amma in dai zaka hana zuciyarka abin da take so, ka bi abin da Allah yake so, manzo Allah yake so, to ba za ka bata ba. In ka ga mutum ya zama dal, to wannan ya bi son zuciya ne. Shi yasa ice walam yarji ba'da al-huda ila ad-dalalati wal hawa. Fa inni ahmadullah. Sayyidina Abubakar ya ce ni ɗin nan ina godiya ga Allah. Ahmadullah ilaikum, ina godiya ga Allah zuwa gare ku, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Wa ashhadu, kuma ina shaidawa, Allah ilaha illallah, cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wahdahu, ɗaya tal, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa wa anna Muhammadan, kuma tabbas Muhammadu, abduhu wa rasuluhu, bawansa ne kuma manzansa ne, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tsakiyar lamari kuma shiriyarta. Ka yadda manzon Allah ba Allah ba ne, bawan Allah ne, kuma kasancewa ba gama garin bayin Allah ba ne shi, manzon Allah. Wanda ya sauko da manzon Allah ya daidaita shi da sauran bayin Allah, wannan ya ɓata ya halaka. Wanda ya ɗaga manzon Allah ya daidaita shi da Allah, wannan ya ɓata ya halaka. Wanda ya sauko da manzon Allah daga matsayin Allah ya ɗaga shi daga matsayin sauran bayin Allah ya ajiye shi a matsayin manzon Allah, wannan ya shirya. Shine sayyidina Abubakar ya ce wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ce nuqirru bima ja'a bihi, muna tabbatar da abin da annabi ya zo da shi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna ma me aqidar Abubakar, alkitabu was sunna.
Nuqirru bima jaa bihi wa nukaffiru man aba zalika, kuma muna kafirta wanda ya ƙi yin haka. Ashe ana kafirta musulmi idan ya kafirta kansa. In ya kafirci ya zama arni, dole za a ce arni ne. Allah ya sa an gane. Akwai wa'anda suke ganin za su yi wa ƙabari sujada, za su yi wa malaminsu sujada, za su yi alistighathatu bi ghairillahi, za su ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna, za su ce kowa Allah ne, malaminsu Allah ne, wane yana gafarta zunubai, amma duk da haka wai ba za a ce musu mushrikai arna ba. Ƙarya kuke yi wallahi. Annabi sayyidina Abubakar ya ce nuqirru bima jaa bihi wa nukaffiru man aba zalika, muna kafirta wanda ya ƙi yayi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa nujahiduhu, kuma za mu yi jihadi a kansa. Amma ba'adu, bayan wannan shimfiɗar, ai kai daga jin shimfiɗar kai ka san inda aka dosa ko? Yawwa. To sai ce bayan haka, fa inna Allaha arsala bil haqqi, a duk nuskoki da suke da hannuna ya iya zuwa kai na hiqbatun min at-tarikh, haka yake, fa inna Allaha arsala bil haqqi, haka yake a duk nuskoki na hiqbatun min at-tarikh da hannuna ya iya zuwa kai. Amma wannan maganar idan ka koma inda malamin ya ɗauko ta cikin littafin Albidaya wan Nihaya, za ka tarar abin da yake rubuce a wajen, fa inna Allaha arsala Muhammadan bil haqqi. To kuma wannan shine zai tsaida zancen, saboda in ka ce fa inna Allaha arsala bil haqqi, wane ne maf'ulun bihi din? Sai ice fa inna Allaha, tabbas shi Allah, arsala Muhammadan, tabbas ya turo da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, da gaskiya, shine addinin musulunci, min indihi, daga wajen Allah ɗin, ila khalqihi, zuwa ga halittun Allah ɗin, ya zo gurinsu bashiran, yana mai bishara ga wanda ya imani da saƙon Allah, wa nadhiran, yana mai gargaɗi da tsoratarwa dangane da wanda ya kafirce wa saƙon Allah, wa da'iyan, ya zama yana kira, ilallahi, zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah ɗin, wa sirajan munira, kuma ya zo musu a matsayin fitila mai haske wadda take haska hanyar shari'a, sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya bi manzan Allah, manzan Allah fitila ce mai haske, zai kai ka zuwa ga shari'a. Wanda ya nemi shari'a a gurin manzan Allah ya shirya. Wanda ya nemi shari'a a wajen wani manzan Allah, wannan ya ɓata, ya taɓi. Liyunzira man kana hayyan, Allah ya mar wannan tanadi ne, ya turo shi bashiran wa nadhira, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. To Allah ya turo shi ne liyunzira man kana hayyan, dan ya faɗakar da wanda yake rayayye. Me wace rayuwa ake nufi? Rayuwa ta zuciya, wanda zuciyarsa tana nan tana raye, bata mutu ba. Akwai wanda yana yawo ne kuna ganin sa lafiyayye, wataƙila ma ya fi ka lafiya, amma a gurin Allah matacce ne, saboda zuciyarsa matacciya ce, ba ta iya karɓar alkhairi, ballantana ta taskance shi, ballantana ta yi aiki da shi. To irin wannan, duk yanda ka karanta masa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan ka iya cewa Kaman ka sa gawa a gabanka ne kana mata bayani, saboda matacce ne. Shi yasa Allah yake buga misalin shiryayyu da batattu, sai ringa misalin su da matattu da rayayyu. Yanda duk yanda za ka yi matacce bayani ba zai iya fahimtar ka ba, ballantana ya baka amsa. Shi ma wanda zuciyarsa ta mutu, duk yanda ka kira shi zuwa ga kan gaskiya, zuwa ga shari'a, da duk yanda kai bayanin daidai, da yanda kake gaya mar saƙon nan fa ba ca ne ka bi ni ba, ca ne ka bi manzon Allah, ba fa ca ne ka bauta wani ba, ca ne ka bauta wa Allah shi kaɗai, ƙara ma fusata shi kake. Kamar yanda Shata ike gaya wa wani, wai in ka ce dan Allah bari, sai ya ji kamar zaginsa kai. To shi ma haka yake ko zai zama wannan. Wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirina, saboda kuma a tsayar da hujja akan kafirai, an muku bayani kuka ƙibi. Fahadallahu bil haqqi man ajaba ilayhi. Fahadallahu, Allah ya shiryar, bil haqqi ay ilal haqqi, zuwa ga gaskiya, ko kuma Allah ya shiryar bil haqqi, ya amfani da gaskiya shiryar da man ajaba ilayhi, ay man ajaba ila rasulillah, wanda ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah ya bar duniya kuma, wanda ya amsa kiran manzon Allah ta hanyar amsa kiran hadisansa ingantattu. Ai annabin da ya tafi ai ya bar mana maganganunsa, ko ku yi kaza, ku bar kaza. To wanda ya amsa wannan ya shirya, wanda kuma ya bi wani abu na daban, wannan ya bata. Malam ya Sayyidina Abubakar ya ce, wa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man adbara anhu. Wa daraba, annabi ya yaƙa, wa daraba Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi man adbara anhu, wanda ya juya ma baya ya ƙi karɓar saƙon da ya zo da shi. Wannan kuma yana daidai da abin da Imamu Al-Bukhari da Muslim suka yi ruwaya da annabi yake cewa umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni da na yaƙi mutane hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Ya yi daidai da abin da ya gaya wa Huzaifa da ya tura shi Yaman, ya ce awwalu ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. To haka annabi ya yaƙi duk wanda ya juya ma baya ya bijire masa, hatta sara ilal islami taw'an aw karha, hatta har sai da sara suka shiga musulunci, sara ilal islami suka shiga musulunci taw'an, suna mutum yana so, au karhan, ko ta dole. Haka annabi ya yaƙi duniya sai da suka yi imani da Allah. Ana tare da ni? Thumma tawaffa Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya karɓi ran manzansa, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Abubakar ribe yake ta bayani. Sayyidina Abubakar ya ce wa qad nafaza li amrillah, wa qad kuma tabbas nafaza ya isar, ya cika, bi amrillahi da umarnin Allah, wa nasaha li ummatihi, yayi gargaɗi ga al'ummarsa, wa qada allazi alaihi, ya sauke nauyin da yake kansa wanda Allah ituro shi da shi yayi wa duniya bayani. Wannan kuma yana daidai da abin da muka karanta da ku a Hajjatul Wada a littafin Alfusul fi Siratin Rasul.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Hajjatul Wada Allah ya sanar da shi cewa ya fa gama aikin da aka turo shi. Idan ba ku manta ba, ranar 9 ga wata yana filin Arfa Allah ya saukan masa da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An gama, an cika addini, saboda haka aikinka ya ƙare ya Muhammadu, kuma kai ba ɗan duniya ba ne. Tunda aikinka ya ƙare kuma kai ba ɗan duniya ba ne, kenan dole ka koma wajen wanda ya aiko ka. Shi yasa har yake gaya musu khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'daha. Ku koyi aikin hajjin ku a gare ni, wataƙila ba za ku sake gani na ba wata shekarar na zo aikin hajji. Ya ringa maganganu da suke ishara ga haka. To shine a cikin huɗubobi guda huɗu da ya gabatar a Hajjatul Wada yake cewa sahabbansa, hal ballaghtu, shin na isar muku da saƙon Allah? Suka ce ka isar, ka yi nasiha ga al'umma, ka yi gargaɗi, ka yi kaza, ka yi kaza. Ya ɗaga hannu ya ce Allah ka shaida na isar musu, sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan wajen Abubakar yake cewa wa qad nafadha li amrillah wa nasaha li ummatihi wa qada alladhi alaihi. Shi yasa Allah ya saka wa Imam Malik, Imamu Daril Hijra, Imam Malik ibn Anas, ya ce duk wanda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani abu da sunan ibada, me da sunan ibada? Ya raya cewa in kai za a baka lada, kuma annabi ba shi ya koyar da wannan abu ba, ice laqad za'ama anna rasulallahi khana risala. To wannan yana rai cewa kenan annabi ya ha'inci Allah. Ga wani abu da in an yi Allah yana so har ma zai ba da lada, kuma shi annabi bai faɗe shi ba, sai kai bayan annabi ka zo ka faɗe shi, kenan annabi ya ɓoye bai faɗa ba, sai kai yanzu ka zo kake bayyana wa mutane. Kuma wannan ƙaryata waccan aya ne ta Suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kuma ƙaryata Sayyidina Abubakar ne, kenan kana cewa da Abubakar ya ce annabi ya isar ya yi bayani, kenan ƙarya yake yi, ga wani ya zo da wani sabon abu. Ballantana a samu wanda sai da annabin ma ya bar duniya da shekara dubu da ɗari kaza aka haife shi, kuma a ce wai in baka bi shi ba kai ɓatacce ne. Wai abin da ya zo da shi kuma addini, duk da abin da ya zo da shi ɗin yana ƙaryata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa Mutanabbi, ice ina ma dai in an zunguri matacce yana jin zungura. Ice wa kana Allahu qad bayyana lahu zalika wa li ahli al-islam fil kitabi. Bayan ya isar da wannan sako kuma ya rasu ya bar duniya. Sai Sayyidina Abubakar ya ce wa kana Allahu, kuma shi Allah qad bayyana lahu, yayi masa bayani na zalika, na cewa zai fa bar duniya, wa li ahli al-islam, kuma Allah yayi wa musulmi ma bayani cewa annabi fa zai bar duniya, zai mutu. Fil kitabi, a cikin littafi, me littafi? Qur'ani, allazi anzala fihi. Wannan a nuskoki na Hikbatun min at-Tarikh haka yake fihi, a duk nuskokin haka yake fihi. Amma in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya a wajen Ibn Kathir, zaka ga babu wannan fihi ɗin. Kawai abin da yake wajen shine wali ahlil islam fi kitabil lazi qala faqala, kai fi kitabil lazi anzala, fi kitabil lazi anzala, a nan ya tsaya sai ce faqala. An gane? Yawwa, babu wannan fihi ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa manzon Allah, innaka, tabbas kai ya ɗinnan ya Muhammadu, mayyitun, Zaka mutu. Wa innahum, sannan su ma masu faɗa da kai, masu burin mutuwarka, mayyituna, su ma za su mutu, za su zo, za su taru a wajen. An gane? Zan mutu, kai ma me? Za ka mutu. Akwai wani lecturer, an yi introducing ɗin wani sabon course wa undergraduate, ana ce da shi moral philosophy. The philosophy ɗin da yake bayan moral philosophy, aka ce an lura ana ƙyanƙyashe graduates, wane dakta ne, wane injiniya ne, amma ka gansu mutanen banza, ba su da wata tarbiyya, 'yan iska ne. Aka ce to a riƙa koya musu moral philosophy, a nan za a yi musu tarbiyya. To lecturer in ya zo, duk sanda yake lakca, kafin ya gama lakca zai ce, za ka mutu, ni ma zan mutu, sau wajen cikin carbi. Ya riƙe innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu, su ma za su mutu. Wa ƙala ta'ala, kuma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Ya Muhammadu, ka sani, wa ma ja'alna, ba mu taɓa sawa ba, li basharin, ga wani ɗan adam, min qablika, kafin ka ya Muhammadu, alkhulda, dawwama. Ba wani da muka taɓa rubuta masa dawwama. In dai ɗan mace ne, sai mun kashe shi. Kai wallahi har wa'anda ba 'ya'yan macen ba ma Allah ya kashe su. Hawwa'u ai ba 'yar mace ba ce ko? To ita ma ta mutu. Kowa sai ya mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Allah ya ce afa in mitta, yanzu idan Muhammad ya mutu, fahumul khalidun, su da suke burin mutuwarsa su sai su dawwama? Ba su isa ba, ba su isa ba. Sai a duk nuskoki da hannuna ya je kansu na Hikbatun minat tarikh, zaka tarar kawai bayan wannan aya ta Suratul Anbiya, kawai sai ya biyo da aya kuma da take cikin Ali Imran. Amma idan ka koma can Albidaya wan Nihaya ta Alhafiz Ibn Kathir, zaka tarar sai ya ce wa qala lil mu'minina, sannan kuma Allah ice da muminai, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa'ancan ayoyin da suke tabbatar da annabi zai mutu, suwa ake gayawa? Mushrikai da suke so annabi ya mutu ake gaya musu. To su ma muminan an gaya musu annabi zai mutu. Shine wa qala lil mu'minina, kuma Allah ya gaya wa mu'minai, wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu fa ba komai ba ne illa face rasulun, dan aiken Allah. Ka kalla, Muhammadu ba komai ba ne. Kaga an kore ma duk wani matsayi, sai kuma aka ce dan aiken Allah ne. Kuma amu dai a cikin mutane babu matsayin da ya kai na dan aiken Allah. To ashe can da aka ce mar wa ma Muhammadun, Muhammadu ba komai ba ne, ana nufin ba Allah ba ne. Allah ya sa ana gari ba ana nufin wai shi bai da wani matsayi ba, a'a, ana nufin shi ba Allah ba ne. Saboda abin da zaka mandikin da zaka yi aiki da shi ka gane wannan, ya za a ce shi ba komai ba ne kuma a bashi matsayin da ya fi na komai a cikin bayin Allah? Kaga ashe ana kore mar matsayin da yake sama da wannan ne, shine matsayin ilahantaka. Kenan wa ma Muhammadun, Muhammadu ba Allah ba ne, face dai shi ɗin rasulun, ɗan aiken Allah ne, wanda qad khalat min qablihi rusul, tabbas manzanni sun gabace shi. Qad tana shiga cikin fi'ili mudari'i kuma tana shiga cikin fi'ili madi.
Tana shiga cikin fi'ili madi saboda ta haƙiƙi, ta nuna ma'anar tabbatar da abu ko kuma kusantowar abu, kamar qad qamatis sala. In aka zo ana kiran sallah, mai kiran sallah ya ce qad qamatis sala, an tada sallan ne? Kaga kenan nan gulli taqrib ne, ana nufin sallah fa ta kusanto. Amma a nan kuma qad khalat min qablihi rusul, to ma'anar qad a nan wajen tana nufin tabbas, littahqiqi ne, tabbas khalat sun gabata, sun zo sun rayu kuma sun mutu, yanzu ba sa nan, min qablihi, kafin shi Muhammadu din, ar-rusul, manzanni. To kama Allah yana cewa, to ta za ku ringa tunanin shi kuma in ya zo ba zai tafi ba? Allah ice afa in mata, yanzu idan Muhammadu ya mutu, au qutila, ko wani ɗan ta'adda ya kashe shi, in qalabtum, yanzu sai ku ja da baya, ala aqabikum, ku koma baya. Sai Allah ya ce bai jira an ba shi amsa ba, sai ya faɗi sakamako, ya ce to wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya koma da baya da baya ya bar addini, falai yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah komai ba. Shi yasa Allah ya faɗa a manzo Allah ya faɗa a hadisi, yace da zukatanku za ta zama ala atqa qalbi rajulin minkum, zuciyarku ta ƙura maleji kowa a cikinku tun daga kan Annabi Adamu zuwa ɗansa na ƙarshe, zuciyarsu ta cika da imani irin zuciyar Jibrilu, to wannan ba zai ƙara komai ba a cikin mulkin Allah. Allah ya faɗa a hadisi Qudus, ma za da zalika fi mulki shay'a. Haka da zuciyarku za ta zama a bisa fajirci da rashin mutuncin mafi rashin mutuncin cikinku shine shedan, to wannan ba zai ragi mulkin Allah komai ba. In ka bi shi kanka kaiwa, in ka iskance ma kanka kaiwa. Ballantana ni da nake ma bayani ina ce ma ka shirya, babu ruwana fa da kai fa. Ko kabari ɗaya aka yi mana fa ba ruwana da kai fa. Allah kuwa a ce su yi mana kabari ɗaya su haɗa ni da ni da kai su nake su naɗe a likkafani ɗaya su binne mu, wala ban san abin da kake ba. Harkarka daban, tawa da me daban, ta inda ka biyo ka zo daban, ta can za ka koma. Ni ma ta inda na biyo daban, ta can ni ma zan koma. Ko ba gane ba ne? Ba gani ba Allah ya ce kowa zai zo illa atir rahmani abda, kowa zai zo wa ka kalli fa abdan, sai ya faɗa da me na kira, kuma mufradi ba jam'i ba, bi ma'ana ba ɗan rakiya, kai kadai za ka. Eh, haka za ku zo ɗaya ɗaya. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Allah ya ce wa sayajzillahu shakirin. Da sannan Allah zai sakanka wa'anda suke yin ashukuru, in yi musu ni'ima sai su zage dantse wajen yi masa da'a. To amma a nan wajen me za mu fahimta? Ku yaushe wannan ayat ta sauka? Lokacin da aka yaɗa jita-jita a Uhudu, mun yi maganar da ku a Alfusul cewa an kashe manzan Allah, an kashe manzan Allah. Sai wasu suke ganin to tunda an kashe shi kuma ai harka ta lalace, yanzu kawai kowa ya koma jahiliyarsa, kawai a ci gaba da iya shege irin na da. To shine Allah yake musu faɗa cewa yanzu abinda kuke shirin yi kenan, idan Muhammadin ya mutum wato fita za ku yi daga addinin kenan ko? Yayi musu faɗa, to sai Allah ya ce wa sayajzillahu shakirin. Me ashkur din?
Allah ya muku ni'ima, kuma ya faɗa a gurare daban-daban a Ƙur'ani, ya turo muku annabi, shine Muhammadu ɗan Abdullah, ya turo muku da littafi, shine Ƙur'ani. Ya muku ni'ima, ya akwai buƙatar ku yi masa ashukur, ku gode masa. Me ashukurin da za ku yi mar? Ku yi riƙo da saƙon da wannan annabi ya zo muku da shi. Allah ya sa an gane. Kenan wasa yajzillahu shakirina, da sannan Allah zai sakan kawo wa'anda suka riƙe addini, suka tabbata a kansa, ba su yi ridda ba. Abubakar ne fa yake huɗu ba a cikin littafi. Sayyidina Abubakar ya ce, faman kana ya'budu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kasance yana bautar Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, ga yanda zancen yake: faman kana innama ya'budu Muhammadan, faman kana, duk wanda ya kasance, innama, sani dai kadai dama shi, ya'budu Muhammadan, Muhammadu yake bautawa sallallahu alaihi wasallam, to fa inna Muhammadan qad mata, ku sani Muhammadu ya mutu. In Muhammadu kuke bautawa, to Allahnku ya mutu, Allahnku ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah, amma a Albidaya wan Nihaya, wa man kana innama ya'budu Allah, wa man, duk wanda kana ya kasance, innama, sani dai kadai, ya'budu Allah, yana bautawa Allah ne subhanahu wata'ala, to fa inna Allah hayyun la yamutu, to Allah rayayye ne, baya mutuwa. To yanzu da wannan, ko da a ce ya halatta a bauta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ajiye ma Allah, aka ajiye manzon Allah, aka ce ka zaɓi abun bauta ɗaya, to za ka zaɓa? Alhayyul ladhi la yamutu. Ballantana kuma annabin idan da zai dawo itar kana bauta mar, kan ya yaƙi sauran mushrikai sai ya yaƙe ka, saboda kai banda kai mushriki ne, kuma kana neman ka jawo mar matsala irin wanda Kiristoci suka jawo wa Annabi Isa. A lahira za a ce masa, a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Interrogation kenan. Kai Isa, kai ne ka gaya wa nan 'yan iskan su bauta ma kai da mahaifiyarka ba Allah ba? Kaga waye ya jawo masa? Su ne, su ne. Amin. Fa inna Allaha hayyun la yamut, la ta'khuzuhu sinatu wala nawm. Shi fa Allah, la ta'khuzuhu, baya kama shi, sinatun, gyangyaɗi, wala nawmun, haka bacci baya kama shi. Dan Allah, annabi yana bacci ko baya? Ashe shi ba Allah ba ne. Wataran sun dawo daga yaƙi, an sha wahala, an gaji. Ya ce wa Bilal, ice, "Bilal, ka gane mana alfijir, za mu ɗan kwanta." Bilal ya je ijin gina da dabba, shi ma isa gabas a gabansa. Annabi ya ba shi aiki. Sai annabi suka yi bacci. Ala annabi yana bacci, yana bacci, kawai sai zafin rana iji. Kai, annabi ya tashi ya ga rana a kansa, iga Bilalu yana kwasar kaya. Ice, "Kai Bilal, ba ci ba aiki muka ba gaba kaza kaza." Ice, "A'a ya Rasulullah, wanda ya ɗauke ranka shine ya ɗauke na." Amin. Fa inna Muhammadan qad, ya ce kai, a ya sunansa, fa inna Allaha hayyun la yamutu, la ta'khuzuhu sinatu wala nawm, hafizun li amrihi. Allah subhanahu wata'ala yana nan rayayye, baya mutuwa, gyangyaɗi baya kama shi, ballantana bacci, yana kula da lamarinsa subhanahu wata'ala. Shine Allah maɗaukakin sarki yake cewa yas'aluhu man fis samawati wal ard, duk wanda yake cikin sama da duk wanda yake cikin ƙasa, Gare shi ne yake kai ƙoƙon bara. Kulla yaumin, kuma kullum, ba wata rana Saturday da Sunday wai ba aiki. Yaushe ne ka zo wani ya ganka kana addu'a, ce ai Allah ya rufe ofis kuma yau ba aiki. Kullum kawai, kulla yaumin huwa fi sha'anin, ina cikin sha'anin bayinsa. A wani waje Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda. Allah shi yake riƙe da sammai da ƙasai an tazula, kada su rikito su rusu. Allah da Allah yana bacci sai dai ka ji tangal-tangal yiwu. Me ya faru? Ya yi bacci, ba mai riƙe mu. To amma ta ma za a Allah ya bacci? La ta'khuzuhu sinatun wala nawm, subhanahu wa ta'ala. Wannan zai nuna ma sahabbai fa sun sha tauhidi. Muntaqimun min aduwwihi. Kaga ya sunansa Malam Ja'far ne bai rabi. An ce Yarabawa ba sa wa'azi da irin wannan sunayen na Allah. Su ba a faɗar azaba, haka aka ce. Sai dai kullum aljanna, hurul ini, gafara, kaza. To kuma duk wanda ya zama haka to ya ɓata. Haka shi kuma wanda babu ruwansa da rahamar Allah, kullum wuta ike kai jama'a, to shi ma wannan ya ɓata. Wataran a gaya musu Allah Ar-Rahmanu ne, Ar-Rahimu ne, Al-Wadudu ne, As-Saburu ne, kaza. Wataran a gaya musu Al-Muntaqimu ne. Yawwa, shine ya ce sannan kuma za a ringa kallon munasaba. Yanzu nan fa magana yake da wa'anda suka yi ridda. Da Allah sai a ce musu Allah gafurur rahimu ne. Mutum ya yi riddan ka ce ba Allah gafurur rahimu ne, a sai kawai ci gaba da harkar sa. To kaga sai na Abubakar sai ce da su muntaqimun min aduwi. Allah ina danka ya karya gadon bayan makiyinsa. Wa inni, kuma ni Abubakar, usikum, ina muku wasici bi taqwallahi, da ku ji tsoron Allah. Wa haddikum wa nasibukum, ina muku wasici da ku yi riƙo da kasanku da rabanku na alkhairin da manzon Allah ya zo muku da shi. Haka yake wa haddikum wa nasibukum a cikin nuskoki na Hikbatun min at-Tarikh. Amma ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, wa haddikum wa nasibukum min Allah, akwai ƙarin min Allah. Kaga wannan ƙarin min Allah ɗin ya ƙara fito ma da abin fili. Saboda haka ɗaliban ilimi ku ringa ganewa bibiyar nuskoki, wancan bugun da wancan bugun, da komawa asalin inda magana take. Za ka iya samun ziyadat da nuqsan, wanda kuma wata ziyada za ta ƙara fassara ma abin ya fito ma fili. To ka gani, wa haddikum wa nasibukum min Allah wa ma ja'akum bihi nabiyukum, da abin da ya zo muku da shi annabinku. Wa an tahtadu, kuma ina muku nasiha da ku shirya bi hudahu, da shiriyar manzanku sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi da ku shirya da shiriyar manzon da aka turo muku? Me shiriya kala biyu ce ko? Akwai wadda annabi yake iya, akwai wadda baya iyawa, Allah ne kawai yake iyawa. Akwai hidayatu tawfiqin, wannan Allah ne kadai yake iya yi. Shi yasa Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Muhammadu, kai baka iya shiryar da wanda kaga dama, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wannan hidayatu tawfiq ne. Innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle Muhammadu kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Yaya a can aka ce baya iya shiryarwa, ana aka ce yana iya shiryarwa? Dole ka tsaya kai bayani. A can hidayatu tawfiq ne, a can kuma hidayatu irshadin wa bayan. Shiryar da wadda annabi yake iya yi, shiryarwa ta bayanin shirya, ya ma bayanin kaza ne shirya, ga abin da yake daidai. Amma datar da kai wajen ka karɓi shiryar kuma annabi baya iyawa, Allah ne yake iyawa. Shi yasa Allah ya ga mar innama anta munzir, San dai kadai kai mai gargaɗi ne, ba kai kake shiryar da su ba. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Ba abin da muka dora wa dan aiken mu sai dai shi dai ya isar da saƙon, amma shirya tana hannunmu, mu muke shiryar da wanda muka ga dama, mu batar da wanda muka ga dama. Wani dama mun yi shi ne dan ya shiga wuta. Akwai wa'anda Allah yana ya sani tun kan a haifi uwarsu ‘yan wuta ne. Ya shirya, ya ɓatar da su ne da adalcinsa, ya kuma shiryar da wa'anda ya shiryar da hikimarsa da tausayinsa da jin kansa subhanahu wa ta'ala. In ya ga dama ma zai sa su Jibrilu a rushe aljannar kaf, a rushe ta, ya ce kowa a tahuta. Ko akwai wani tsagera ne da zai ce ya haka? Babu. Kawai yaro ya yi gininsa a kan yashi, ya gama ya rusa, ina ruwanka? Walahul masalul a'ala. Wa inni uki na dawo ba. Wa ma ja'akum bihi nabiyyukum wa an tahtadu bihudahu wa an ta'tasimu bidinillahi. Kuma ina muku nasiha da ku yi riƙo bidinillahi, da addinin Allah. A wannan gabar, wa an tahtadu bihudahu wa an ta'tasimu bidinillahi, wannan sayyidina Abubakar yana ya dunkule da'awar da mu muke kira zuwa akai. Don wani ya tambaye ka wai mai azahiri yake kiran mutane zuwa ga kai, shine wannan wa an tahtadu bihudahu wa an ta'tasimu bidinillahi. Shikenan, ku shirya da shiryar manzon Allah, ku yi riko da addinin Allah, ba na uku. Shikenan. Me ake nufi da wa an tahtadu bihudahu, ku shirya da shiryar manzon Allah? Ai at-ta'atu li rasulillahi faqat. Da'a wanda ake bi a addini, annabi ne kadai, shi kadai ne abun koyi. Kowa ana karɓa a wajensa ne in ya dace da manzon Allah. In ya ka mana kayan manzon Allah ne za mu karɓa, in ba na manzon Allah ba ne ya kwashi kayansa. At-ta'atu li rasulillahi faqat, manzon Allah kawai. In ba ka da wani abu daga manzon Allah, da Allah ka ja bakinka kai shiru ka ji. Wa me ake nufi wa anta tasimu bidinillah, kuma ku yi riko da addinin Allah? Shine al'ibadatu lillahi wahda, bautar Allah, duk abin da bautar Allah ne, na Allah ne shi kaɗai. Shi yasa zaka ji kasiran ma ina faɗa cewa ka bauta wa Allah shi kaɗai bisa koyarwar manzan Allah shi kaɗai, ta bisa fahimtar sahabban manzan Allah su kaɗai, ba wani ƙari. Shi kenan. Duk abin da ka zo da shi, wannan ya ishe mu. Shi yasa annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Ku yi riko da sunnata. Me sunnar manzo Allah? Qur'ani da hadisansa. An tambayi Aisha radiyallahu anha dangane da ɗabi'un manzo Allah, tace khuluquhu al-Qur'an. Ɗabi'un manzo Allah shine Qur'ani, shine sunnar, sai ce da sunnar khalifofina. Ana annabi yana gaya ma ni ka nemi fahimtar Qur'anin da sunnata a wajen sahabbaina. Shikenan, ba fa wahala, sai wanda ya so ya wahal da kansa. Amin. To kaga ashe Abubakar ma abin da yake kira zuwa gare shi kenan, annabi ma abin da ya kira zuwa gare shi kenan, Qur'ani abin da yake cike da shi kenan. Fa inna kulla man lam yahdi Allahu dallun. Fa inna, tabbas fa ku sani, kulla man lam yahdihi Allah, duk wanda Allah bai shiryar da shi ba, dallun, batacce ne. Wannan ma ya tabbata hadisi kudusi ko, kullukum dallun illa man hadaitu. Gaba ɗayan ku batattu ne, inji Allah, sai wanda na shiryar da shi. Wal asr, Innal insana lafi khusrin. Allah ya rantsuwa da zamani, ko kuma da zamanin manzon Allah, ko kuma da shekarun da annabi ya a raye, ko kuma da kaza kaza, gwargwadon sabanin malaman tafsiri. Yace wallahi dan adam yana cikin asara da taɓewa. Sai ce illal ladina amanu wattini waz-zaitun wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Haka Allah, asali ɗan adam tozartacce ne, wulaƙantacce ne. Me yake jamar girma da mutunci? Imani da Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? Man lam yahdihillahu dal. Kaga kenan wanda yake nuna ma dan bid'a zaka iya ce mar fulanun dal, ana batacce ne, wanda Allah bai shirye shi ba batacce. Wa kullu man lam yu'inhu, wa kullu man lam yu'inhu Allah makhzul. Wa kulla, kuma duk man wanda lam yu'inhu Allah, Allah bai agaje shi, ya karfafe shi, ya tallafe shi, ya taimaka masa ba, makhzulun, taɓaɓɓe ne. Shi za muke faɗa alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kulla man lam yu'inhu Allah makhdhul. Duk wanda Allah bai agaje shi ba, wannan taɓaɓɓe ne. Wa man hadahu ghairullahi kana dallan. Haka yake anan, wa man hadahu ghairullahi kana dallan. Amma an ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Al-Hafiz Ibn Kasir, zaka tarar wa man hadahu Allah kana muhtadiyan wa man adallahu kana dallan. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar da shi ya kasance batacce. Anan kuma wa man hadahu ghairullahi, wanda shi kuma ya karɓi shiryarsa a wajen wani Allah, kana dallan, wannan batacce. Qala Allah ta'ala, sai na Abubakar ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim zata al-yamin wa idza gharabat taqriduhum zata ash-shimali wa hum fi fajwatin min. Na tsaya yi muku tafsirin wannan ayar, sarke-sarken zance da maganganun malamai za mu cinye lokaci, kuma gabarta ba shine mahallin shahid ɗin ba. Yace zalika min ayatillah. Allah ya ce duk wannan abu da muka yi wa Ashabul Kahfi na hana rana ta ringa shiga cikin kogonsu tana taɓa jikinsu, da kyautata yanayin wajen, da hana jikinsu ruɓewa, da jujjuya jikin don kar ƙasa ta ci gurin, da tsawon shekarun da suka yi, zalika min ayatillahi. Duk wanda yana cikin ayoyin Allah. Sai Allah ya ce mai yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi, fa huwal muhtad, to wannan shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu waliyan murshida, to ba za ka taɓa samar mar majibincin lamarinsa wanda zai shiryar da shi ba. Wannan yana nuna ma fa Allah ya yi bayani dalla-dalla, duk wanda ya ɓata fa shi ya zaɓi ɓata. Kana zaton wai kai shiryayye ne, akan daidai kake, amma kai ka san shiryar taka ba abun Allah da manzon Allah ka karɓu ba, to fa kai fa ɓatacce ne. Ka fasa ki wannan abin da kake zaton shirya ne, ka da gurin Qur'ani da manzon Allah, abin da yake gurin su shine shirya. Sayyidina Abubakar ya ce walan yuqbala lahu, haka yake anan, amma a cikin Albidaya wan Nihaya lam yuqbal lahu, nan walan yuqbala lahu, amma a can lam yuqbal lahu, lam yuqbal minhu kai.
A nan lahu, can minhu, nan lan, can kuma lam. An gane? A can lam yuqbal minhu, Allah bai ma karɓa abin da kai ba. Nan kuma lan, ba zai taɓa karɓa ba, shine wala yuqbala lahu, Allah ba zai taɓa karɓar abin da kake yi ba da sunan shari'a bayan ba shi ba a gurinsa ka karɓa ba. Fi duniya, a duniya, amalun, na wani aiki, wala yuqbala lahu fi dunya amalun, Allah ba zai ba za a kar wala yuqbala lahu, ba za a karɓa masa ba, fi duniya, a duniya, amalun, na wani aiki. Waye yake karɓa? Allah. To shi yasa kuka ji ina fassara muku Allah ba zai karɓa ba, amma mabniyun ne lil majhul, ba za a karɓa ba. To ba za a karɓa ba na nufin Allah ba zai karɓa ba. Hatta yuqirra bihi walam yuqbal lahu fil akhirah, hatta yuqirra bihi, har sai ka dawo ka tabbatar da saƙon manzan Allah, kawa manzan Allah da'a. Walam yuqbal lahu fil akhirah, haka yake lam a nan, walam yuqbal lahu fil akhirah, kuma ba za a karɓa masa ba a lahira, sarfun wala adlun. Kamar yanzu ka ce ko ƙwayar zarra a cikin aikin da ya zo da shi ba za a karɓa ba. Wa qad balagani, sayyidina Abubakar ya ce to labari ya riske ni na ruju'u man raja'a, komawa da baya da ficewa daga addini na man raja'a, wanda ya koma daga baya, ya koma da baya daga addini, minkum, daga cikinku, an dinihi, daga addininsa, ba'da an aqarra bil Islami, bayan da ya tabbatar da Islami, musulunci shine addinin gaskiya, wa amila bihi, kuma ya aiki da musuluncin, amma yanzu labari ya iske ni wasu daga cikin ku sun fita, igtiraran billah, saboda ruɗuwarsu da talala da Allah yi musu, wa ijabatan lishaitani, da kuma amsa kiran shaiɗan. Na'am, wa jahalan bi amrihi, da kuma jahiltar lamarin Allah ɗin, saboda kun sakankance, kun ruɗu da talala da Allah ya muku, da kuma jahiltar lamarin Allah ya sa ku kuka yarda kuka bar addini, wa ijabatan lishaitani, da kuma amsa kururuwar shaiɗan. To labari ya riske ni kun aikata haka, ku sani, qala Allah ta'ala, Abubakar ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, akwai wani abu da ya kamata mu lura da shi. Za ku ga sayyidina Abubakar bai damu da zama yana gwalangwasan zance ba, kamar yadda za a ga wasu sun ɗauki harkar da'awa, ka zauna ne kana wani ƙaƙalan zance, kana wani shirya magana, kana takallufi, kana kaza. Ko in an zo huɗu ba, in ka lura babu ruwan Abubakar, kawai yana musu bayanin saƙon ne, sai ya ɗauko aya ya aji. To haka annabi ma, duk huɗubobin annabi in ka kalla za ga babu san iyawa a ciki. Ya ce ƙala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. Wa idh, ka tuna ya Muhammadu lokacin da ƙulna muka faɗa, lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujjada wa annabi Adam. Wannan wace irin sujjada ce? Eh? Sujudu ibada ko sujudu tahiyya? Tahiyya. Sujjada ce ta me? Ta gaisuwa, ba sujjada ce ta ibada ba. Sujjada ce irin wanda su annabi Yaqub suka yi wa Annabi Yusuf, ba sujjada ce ta gaisuwa ba. Sannan abu na gaba, wannan shar'u man qablana ne, shari'a ce ta wa'anda suka gabace mu. Mu ba da shari'ar annabi Adam muke aiki ba, ba shi aka aiko mana ba. Kuma mu ba da shari'ar Annabi Yusuf muke aiki ba, ba shi aka aiko mana ba. Wa aka aiko mana? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na yi wannan bayanin ne saboda wasu ɓatattu suna sa bayin Allah suna musu sujjada. Wani da aka yi masa inkari sai ce to aka yi wa Adamu ma, yanda ga aka an masa sujjada sai aka yi mai inkari sai ce aka yi wa Adamu ma, kenan shi ya fi wa, ya fi Adamu. Wanda wannan waye ya ce a yi sujadan ne? Allah ne ya ce ku yi masa sujada. Saboda haka wannan sujjadar gaisuwa ce ga Annabi Adamu, bauta ce ga Allah, saboda umarninsa ake cikawa. Kai kuma yanzu da ka sa wani yake ma sujjada a daidai lokacin da annabi da manzan da aka turo ma ya karantar da cewa hakan shirka ne da Allah, me hujjarka? Sai kai watsi da annabin da aka turo ma, sai ka tafi wajen Annabi Adamu. Wajen Annabi Adamu ma umarnin da ba fa mutane aka bawa ba, mutane aka ba aka ce su yi masa sujada. Kai yanzu wato ka ajiye ma shari'ar mutane ta mala'iku ka ɗauko. Kaga wannan dabbancin yana da yawa, da san ɓatar da mutane haka kawai. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu, sai suka yi sujjada, illa iblisa, in banda iblis, kana minal jinni, shi dama ɗan iska ne yana cikin aljanu, shine kana minal jinni, shi dama ɗan iska ne yana cikin aljanu. Fafasaka, sai fasikanci, ya ƙin ɗa'a, alfisku alkhuruju an ta'atillah. In mutum ya fice daga yi wa Allah ɗa'a to ya zama fasiki. Allah ya ce ayi yaƙi, ya zama fasiki. To ai Allah ya ce ayi sujjada, sai ya ƙi, to kana minal jinni, shi ya kasance jinsin aljanu ne, dama ɗan iska ne a gaibin Allah ya sani. Allah ya sa an gane. Fafasaka an amri rabbihi, sai ya fice daga yi wa ubangijinsa ɗa'a, ya ce ta ya za a yi na yi wa wannan sujada a gabana a kwaɓa taɓo mai ɗoyi mai wari a yi shi, ni manya a ce mu za mu yi masa sujada, wallahi ba za ta yiwu ba. Haka ya gaya Allah. Na Allah ba ɗan iska ba ne, in ba ɗan iska ba zai wannan cikakke ma. A fatattakhizunahu, sai Allah ya ce yanzu irin wannan wanda muka yi haka da shi, a fatattakhizunahu, wai tsaya kafin a fatattakhizunahu, Allah fa ya ma ishara ne a dunkule, amma ka fasa bakin. Wanda ya fara wa ubanka shine Adamu hasada, shine wa shedan. Ya ma hasada ya ce ba za a gaishe shi ɗin ba, mu za a yi wa haka kaza kaza kaza, ko ba gane ba. Duk da haka aka yi baran-baran, aka ce to kama gabanka, ware ya ware. Hakan bai ƙi ba, bai fa ƙyale ba, sai da ya dawo ya ringa yaudarar Annabi Adamu da Hawwa'u, sai da suka yi abin da suka yi, mu ma aka ce kai waje. Wallahi tallahi kawai aka koro mu waje. Ga mu nan su Tinubu su mulke mu, su gama su ba wa ne. Yanzu wanda ya ma wannan iskancin ya rabo ka da aljanna, kuma yanzu fa da ya rabo ka, ka san babban matsalar ba wai koro kan ba, komawar ba tabbas. Yanzu wanda ya ma wannan iya shegen Allah ice a fatattakhizunahu, yanzu sai ku riƙe shi wa zurriyatahu, da iyalansa na mutane da aljanu, auliya a su ne masoyanku, majibinta lamarinku, su suke kururuwa ku amsa min duni ba ni ba Allah. Yanzu kun yi hankali kenan, kun yi daidai. Wahum lakum adu, bayan makiyanku ne, abokan gabanku ne. A'a, Allah ice bi'sa lidh-dhalimin badala, ice amma tir Da musanyan azzalimai. Ku musanya shedan da Allah. Kamar haka Abubakar yake gaya musu wa'anda suka yi ridda. Allah ikira ku, manzan Allah ikira ku, ga Allah da annabi a nan, shedan ya koma gefe ikurura wuta kururuwa yi kirari, ku bar gurin Allah ku tafi wajensa. Bi'sa na badala, tir da musanyan da azzalimai suka yi. Shine abin da Abubakar yake ne. Waƙala, sai dai lokaci ya ƙure, idan muka dawo sai mu tashi waƙala. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.